Sarkin ado lafiya dai, sarkin ado.
Malam Aminu.
Barka ne.
Kai ma ga naka.
Menene?
In ji wakilan 'yan siyasa, shinkafa ce.
Shinkafa ce wannan, ji wakilan 'yan siyasa. Ka je ka mai da ka ce ba na buƙata. Idan baka bar nan da ita ba, na rantse da Allah zan yaƙe ka. Za ka wuce koko?
Ado ya kai, ka san ado mai gida kai, ka san ado.
Za a mai da ɗan iska. Kuna kan me? Mun mai da mu yan iska.
Mai gida, ina bayi ina shara. Na ji an kawo maka shinkafa, mai gida, ka ce a maida saboda me, mai gida?
Ba zan ansa ba. Ta yaya za a ce mun naɗa wakilai, mun yarda da su, mun amince da su, za su riƙa zuwa gurin manya-manyan siyasa suna anso kuɗaɗe manya-manya, suna zuwa su danne daga su sai iyalinsu, sai a ce idan azumi ya zo ko sallah a yabo shinkafa loka biyu ko loka uku ana kawo mana? To ni na canja wakili, babu wani wakili da nake da shi yanzu sai ɗaya tamkar da goma, wanda idan ya je an so ko miliyan nawa ya an so ko motoci nawa ya an so, idan ya zo da su zai raba ma al'ummar shi, sannan kuma za ka san cewa eh an ba da. Sannan mutum ne wanda ba daga shi sai iyalan shi ba, wanda ya san darajar mutane, ya san mutunci su, ya san hakkin dukkanin wanda ya kamata a ce ya tallafa mawa. Shi yasa 'yan siyasa suka yarda da shi, suka amince da shi.
Nan wai har wasu wakilai na gari muke da su yanzu wa'inda za su je gurin 'yan siyasa su an so kuma su kawo a raba da mu mu ci?
Eh. Ya mana, akwai su, muna da ɗaya tamkar da goma, wato Abdulrahman mai kwashewa, wanda shi ne zai je an so ya kawo mana, mu san cewa an so kuma an kawo mana ko ina. Shi yasa ba zan taɓa bin wani wakili ba wanda ya wuce Abdulrahman mai kwashewa.
Wannan yaron mu ma mun gani mun kuma Shaida.
kuma mun shaida.
Ɗaya tamkar da goma.
Al'amad mai kwashewa zaki na jinjiman Adama.
Tafiya na ce da gwani riba Abdul Amart na kai kafa.
Sarkin ado lafiya dai, sarkin ado.